أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Tashar da muke kawo muku fa'idoji da magunguna waɗanda ake amfani da su domin samun waraka game da cututtuka waɗanda suke damun al'umma, musamman abin da ya shafi ɓangaren zamantakewar aure. To a yau ma mun sake dawowa da wata fa'ida, ko kuma mun kawo wata fa'ida wacce muka yi bayani a ƙarshen bidiyo namu wanda ya gabata, cewa za mu kawo fa'ida a gargajiyance wacce za a yi amfani da ita domin magance matsala ta ƙanƙancewar gaba. Kuma kamar yadda muka faɗa, akwai yanayi na ƙanƙancewar gaba da ake samu. Wani mutane suna ɗaukar shi matsala ne, amma ba matsala ba ne ba. Wani kuma yana zama na matsala ɗin, wanda shi ma wannan mun yi cikakken bayani akan yanayin yadda girman ɗa namiji gabansa zai kasance lokacin da yake da sha'awa da kuma lokacin da babu sha'awa. Idan mutum yana buƙatar ya samu wannan bayani, ya duba description, insha Allahu za mu ajiye wannan bidiyo sai mutum ya kalla. Amma a gurguje, shi gaban ɗa namiji a lokuta da dama ko kuma mafiya yawan lokuta yana zama ba shi da girma ne kuma ba shi da ƙarfi. Gaban ɗa namiji yana zama da girman shi da ƙarfin shi a lokacin da kawai ka ji sha'awa ne, ko ka tuna wani abu na sha'awa, ko ka raya wani abu na sha'awa, ko ka kalli wani bidiyo ko wani hoto wanda zai iya sa sha'awarka ta motsa, ko ka yi wata hira, ko ka saurari wata hira wacce take iya tada sha'awa, to wannan a lokacin gabanka zai zama ya yi girma. Sanadiyyar jini da ya cika jijiyoyin gabanka, gabanka zai miƙe, zai yi ƙarfi, zai yi ƙwari, za a gan shi da girman shi yanda mutum yake buƙata. Sannan a duk lokacin da wannan sha'awa ta tafi, jini zai fita daga cikin jijiyoyin gaban mutum, sai gaban ya koma ya langwaɓe, ba shi da girma, ba shi da ƙarfi, ba shi da kauri. Wasu suna ganin wannan a matsayin matsala, sai su ta neman magani, ana ce musu sanyi ne, sanyi ne, basir ne, a yi ta amfani da magani babu biyan buƙata. To wannan ba matsala ta sanyi ba ce, ɗabi'a ce ta gaban ɗa namiji. A duk lokacin da babu sha'awa zai kwanta ya janye, ba shi da ƙarfi, ba shi da girma. Amma daga lokacin da ka ji sha'awa sai ya zama ya fito, ya girma, ya yi ƙarfi, ya yi ƙwari. In kana da wannan matsala, kar ka yaudari kanka, kar ka bari a yaudare ka. Babu wani magani da zai canza ma wannan yanayin. Amma idan a da ka saba ganin ka lokacin da ya tashi yana girma, sai kuma daga baya ka ga in ya tashi baya kai wannan girman da ka san shi da shi, to wannan sai ka nemi ƙwararre a fannin kai masa bayani. Lokacin da ka fara ganin abin da yanayin yadda kake ji, a baka magani gwargwadon matsalarka. Ba wai a je a yi ta yi da ka ba, da ka ji an yi maganar maganin ƙanƙancewar gaba ka je ka karɓa, a yi ta sha. Akwai wanda na sani ya zo har wajena yana fama da matsala, shi ba ma ƙanƙancewa gaban shi ya ba, ba shi da girma ne. Ya sai magani domin ƙara girman, ƙarshe gaban daina tashi ya gaba ɗaya. Daina tashi ya kwata-kwata ma, ko da sha'awa ba zai tashi ba, in ba sha'awa ba zai tashi ba. To kun ga wannan an samu matsala. Saboda haka gaba ba guri ne da za a yi wasa da shi ba, ba guri ne wanda kawai da ka ga magani ka karɓa ka sha ba. Sai ana kiyayewa, ana yin hattara. Sannan gaba a mafiya wasu lokutan na weather, yanayi kenan, gaba yakan iya canzawa daga yanayin yanda yake. Misali, a lokacin sanyi, gaban ɗa namiji yakan noƙe ya shige a lokacin da babu sha'awa fiye da lokacin zafi. Lokacin zafi gaban ɗa namiji yakan zazzago ya fito ya zama da ɗan girman shi idan mutum bai ji sha'awa ba. Haka nan idan ɗa namiji ya shiga wanka ya zuba ruwan sanyi a jikin shi, gaban shi yana iya ƙara tattarewa ya koma ciki domin kare kansa daga kamuwa da wata larura. Saboda haka shi ma idan ana ganin wannan canjin na weather, shi ma wannan kar ka damu ka ce za ka nemi magani, shi ma wannan ba matsala ba ce. Amma in ka taso gabanka da girma yanda na faɗa, Sai ka ga in ya tashi baya kai wannan girman, to wannan sai ka nemi magani. Ko kuma idan ya kwanta yana noƙewa, ya yi ƙasa da inci 3, a ce inci 2 yake yi ko ƙasa da haka, to shi ma wannan sai ka yi bayani ka nemi magani. Ina fata an fahimta. Sannan ko wanda ya tashi gaban shi ba shi da girma kwata-kwata, zai zama bai da girma in ya tashi, sannan in ya koma ma ba shi da girma. Ko mutum ya auna a cikin yanayin girman da aka ce ana buƙata ya kai aƙalla inci 5.1, sai bai kai wannan adadin ba, ya yi ƙasa da inci 4 zuwa ƙasa, to wannan akwai matsala da ake cewa ƙanƙancewar gaba, gaban mutum ba shi da girma. In kana fama da wannan matsala, ka taso gabanka ba shi da girma, ko ka taso gabanka yana da girma ya ƙanƙance, to insha Allahu wannan fa'idar sai a yi ƙoƙari a yi amfani da ita. Abubuwan da ake buƙata waɗanda za a samo abubuwa ne guda huɗu, kuma dukkansu a ji da kyau, dukkansu ana samun su a wajen masu sai da magunguna na gargajiya, ma'ana masu sai da itatuwa, wajensu ake samun waɗannan abubuwa. Abu na farko shine za a samo sassaƙen ƙirya. Abu na biyu za a samo hannu. Abu na uku za a samo faru. Sannan abu na huɗu za a samo marke. Waɗannan su ne abubuwa da za a nema. Mutum sai ya ƙoƙari ya rubuta saboda gudun mantuwa. Kada mutum ya fita daga bidiyon daga baya ya ce ya dawo bai gan shi ba. To ka samu biro ka rubuta yanda ba za ka manta ba. Kuma yanda na faɗa, wajen masu magungunan gargajiya ake samun su. Farko idan aka je aka samo su, za a auna yawan kowannensu ya zama daidai, sai a haɗe su guri guda. Yanda ake amfani da shi shine mutum zai iya sha a madara ta shanu, ko ya sha a nono, ko ya sha a kunu, ko ya sha a koko. Yanda ake shan kuwa shine za a samo cokali irin teaspoon, irin cokali ƙarami na shayi, sai a cika a girgije, sai a zuba a ciki kwatankwacin ƙaramin kofi na madarar shanu ko nono ko kunu ko kokon. In aka zuba sai a juya. Bayan ka ci abinci sai ka sha da safe, sannan da yamma ma ka sha sau biyu a rana. Wannan maganin yana magance matsala ta ƙanƙancewar gaba wacce aka taso da ita ko aka same ta daga baya. Sannan yana hana gaba ya riƙa noƙewa, irin noƙewar da zai koma ciki ya zama ɗan mitsitsi, sai ka leƙa ma sannan za ka gan shi. To wannan yana maganin wannan, kuma yana ƙara wa gaba kuzari da ƙarfi da kuma lafiya. Saboda haka waɗanda suke fama da waɗannan matsaloli na ƙanƙancewar gaba sai a yi ƙoƙari a yi amfani da wannan fa'idar, bi iznillahi ta'ala za a samu biyan buƙata. Sannan insha Allahu bayani na gaba da za mu kawo ɗan uwan wannan bayanin ne, shi ma magani ne na ƙanƙancewar gaba wanda za a haɗa a riƙa shafawa. Yana maganin ƙanƙancewar gaba, yana ƙara ƙarfin gaba, yana hana saurin inzali. Za mu kawo shi insha Allahu a bayani namu na gaba. Saboda haka idan mutum yana son ya samu sanarwa a lokacin da muka aje wannan bayani, sai ya ƙoƙari idan bai yi subscribe ba, ya yi ƙoƙari ya yi subscribe na wannan tasha. Sannan ya danna alamar ƙararrawa, wannan shi zai baka damar ka samu sanarwa a kowane lokaci muka aje wannan fa'ida da ma sauran shirye-shiryenmu masu amfanarwa. Sannan kada a manta, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu a yi mana like, sannan a riƙa turawa sauran 'yan uwa da abokan arziki, domin akwai masu matsaloli irin waɗannan. Turawa zai sa su samu su yi amfani da shi, kuma in Allah ya sa aka dace, kai ma za ka shiga cikin wannan lada da wannan aiki da ake yi. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.